Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na 15. Numfashi Hindu ta sauke da bata san tana riƙe da shi ba. Duk da ta samu waje a layin mutanen da ta tsana ta saka Mansi a sama. Za ta hau Twitter ɗin ta gani kamar yadda ya yi ikirarin ba shi da abin ɓoyewa. Gara ta tabbatar, amma ba a daren nan za ta yi haka ba, sai da safe. Gara zuciyarta ta nutsu waje ɗaya, kar ta buga da irin tsallen da take ta faman yi. Yau za ta kwanta da nasara guda ɗaya, za ta iya nuna ma kowa Hamza da kuma kira shi da saurayinta. Wannan kaɗai ya ishe ta, shi ne kuma abin da za ta yi tunani. Mansi da komai za su iya jira sai da safe. Hakan kuwa ta yi, tana lumshe idanuwanta. Ko sallama ba ta yi wa Hamza ba, bacci ya gaba da ita cike da mafarkin shi. Cikin sati ɗaya, ko idanun da ka kalla za ka ga yadda ta yi zuru-zuru. Da anta ta tambaye ta sai kawai ta ce mata wai karatu ne ya zafi. Antin ta jinjina kai, kana ta ce to ki riƙa hutawa dai. Murmushi ta tsinci kanta da yi. Anti na ɗaya daga cikin iyayen da ba su cika bayyana ƙaunarsa a fili ba, amma a cikin duk wani motsi da za ta yi, sai ta karanci tsantsar ƙaunar da take yi wa yaranta. Su kansu suna mamakin yadda take gane wani abu yana damun su ko ya canza a tattare da su. Inda ba za ta iya gaya anta asalin abin da yake damunta ba, bata ma san ta inda za ta fara ba ko da za ta yi. Jaruman littafin Hausa sukan sha gwagwarmaya a cikin labarinsu kafin su samu cimma burinsu. Amma suna yin haka ne tare da samarin, suna nuna musu wata irin zazzafar ƙauna a duk wani motsi da za su yi. Samarin ba su taɓa zama matsalarsu ba, sai dai dangi ko wani abin daban. Amma cikin sati ɗaya, Hamza ya zame mata matsalar da ko a mafarki bata hango faruwarta ba. Ga soyayyar shi da ta samu waje ta yi mata zaune. Ta ɗauka tana rikici, ta ɗauka ta iya rigima, ta ɗauka ta gama gane cewa shi Hamza yana da rikici. Sai a satin nan ɗaya, tunda ya fara kiranta da budurwar shi. Ko wayar ta ya kira ya ji bizi, sai ya tsare ta da tambayoyi akan wa take magana da shi. Idan wani ba ɗan uwanta ba ne, ya fara tashin hankali kenan. Wani irin kishi take gani a tattare da shi da ya fara bata tsoro. Yanzu kirikiri ya mata blocking ɗin Ahmad daga Instagram har Twitter ɗinta. Har da faɗin Allah ya isa idan kika ƙara magana da shi. Dan ba kya son shi ba yana nufin shi baya jin wani abu a kanki ba. Ko da baya ji ni bai mun ba. Ba na son shi. Ba na son kina magana da shi. Ahmad ɗin har kiranta yayi, bata ɗaga ba, saboda bata san me za ta ce mishi ba. Kuma ta ga text ɗin shi. Na ga kin yi blocking ɗina Hindu. Ban san ko na miki wani abu ba ne. Na kira biki ɗaga ba. Goge text ɗin tai saboda kunyar Ahmad ɗin da take ji. Yana da hankali da matuƙar kirki. Da ta gwada cewa Hamza ba zai yiwu ka dinga min blocking ɗin mutane ba. Wasu abokan karatuna ne. Idan ina buƙatar tambayar su wani abu fa. Yadda ya faɗi ni? Ni kike faɗa ba zai yiwu ba? Sai da ta ɗan raba wayar da kunnenta. Kafin ta maida ta, jin ya ci gaba da faɗin ko me zaki tambaye su, ni ki tambaye ni. Ni kaɗai na ishe ki. Ban da ‘yan uwanki, ni kaɗai ne namijin da zai kasance a rayuwarki. Gara ma ki saba tun yanzu. Kafin ma ta samu faɗin wata magana har ya kashe wayar shi. A kwanaki 7 rana ɗaya ce ba su yi tashin hankali da shi ba. Sai ya hau Instagram ɗinta, ya zaƙulo tsohon chat ɗinta ya tasa mata rigima a kai. Ba ƙaramin tashin hankali ta gani ba a wajen shi akan hirar da ya gani tsakaninta da Jalil. Inda ya san yadda zancen ya ƙare ma, da bai tashi jijiyar wuya a kai ba. Ita kam tun da ya bata password ɗin shi, ta hau sau ɗaya, bata ma samu nutsuwa da za ta koma ba. Sai yanzu da bata da abin da za ta yi. Ba ta da wani assignment saboda jarabawa da ta karatu. Sai project ɗin zangon kawai da a hankali take bin zanen. Da yake Asabar ce, a ɗaki ta wuni. Anti ma bata saka ta aikin komai ba. Dan yadda ta ga ta yi zuru-zuru sai ta ƙyale ta. Ta ji daɗin haka har ranta. Yanzu ma tunda ta yi sallar la'asar ta koma kan gado ta yi zamanta. Hamza ya ce mata yana da aiki, idan an yi magariba zai zo ya ganta. Tunda duk satin ba su haɗu ba, sai video call kawai da suke yi. Yau ɗin matan safe, sai text ɗin shi bayan la'asar. Azkar ɗin yamma. Ta amsa shi, don ko tana makaranta ne haka yake mata wannan tunan. Yanzu da asuba duk baccin da yake idanunta idan ba ta yi karatun Ƙur'ani ba sai ya sa ta tashi. Wani lokacin video call zai kira, ya ga ko ta tashin. Yakan ce mata ranar ki za ta tafi daidai idan kika fara ta da sallah asuba a kan lokaci. Ki yi karatu koya ne, ki yi azkar, sai ki rufe da sallah raka'a biyu idan rana ta fito. Idan ta nemi masa musu, Sai ya janyo mata ayoyin da suke kashe mata jiki. Sosai duk rana Hamza yake ƙara samun waje a zuciyarta. Lamuran shi kuma na bata mamaki sosai da sosai. Twitter ɗin ta hau tana cin karo da tarin notification ta fara buɗewa. Ta ga Mansi ta yi ma Hamza magana. Bata gane me ta ce ba, tunda da Fulatanci ne. Wani irin tsaki ta ja, sannan da ta yi mata na dawowa farko. Tsohuwar banza mai tallan goro. Ta furta a fili tana ƙara ɗora da wani tsakin. Ta tafi DM ɗin Hamza ta buɗe. Na maman sun ce a farko. Nawan, ina ka je ne yau haka? Ta karanta saƙon da ta yi da harshen Hausa. Wato munafanci ne yasa take mishi yare a bainar jama'a. A nan kuma take magana da wanda kowa zai iya fahimta. Shiga saƙon ta zuciyarta na yin tsalle da dawowa makoshinta. Kafin ta koma ƙirjinta inda ta ci gaba da doka da wani irin ciwo da ya sa ta yin tari. Idanun tare yaji suke da abin da ta ji sun wuce hawayen da suka taru a cikinsu. Hotunan da Mansi ta turo mishi ne tana ɗora da wanne ya fi kyau. Rigar mama ce haɗi da wani wando da Hinda take ganin tura suna saka a bakin ruwa. Bata ga dalilin da zai sa Mansi ta turo wa Hamza irin wannan hotunan ba. Ko da soyayya suke, abu ne da bai kamata ba sam. Amma kamar yadda Dimples takan faɗa ne. Ni ban ga dalilin da zai sa mata su je suna faɗa da 'yan matan mazajensu ba. Ko ke budurwa da baki ma riga kin shiga gidan shi ba, ki fara tsanan 'yan matan da suke tare da shi. Saboda ko me yake faruwa a tsakaninsu shi ya ba da fuska. Amma hakan bai hana ta jin kamar ta so kaman su mashi ba. Sama tai tana karanta hirarrakin su da ko kaɗan babu kintsi a ciki. San bata san hawaye take ba, sai da ta ga ɗagarsa akan sikirin ɗin wayar. Sosai ƙirjinta yake mata zafi, bata taɓa jin ciwon zuciya irin wanda take ji a yanzu ba. Kwata-kwata tashin hankali baƙonta ne. Fitowa ta daga hira, tana ci gaba da buɗe sakonnin sauran matan da suke ma Hamza tallan kawunansu. Sai dai amsarsa ɗaya ce ga duk wanda ya amsa. Digit, ma'ana lambar waya kenan. Idan suka ajiye kuma babu wani abu da yake sake haɗa su. Amma hirarsu da Mansi ta gama tabbatar mata da abin da yake faruwa a tsakanin Hamza da sauran matan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta tsinci kanta da furtawa tana sauke wata ajiyar zuciya saboda kukan da take. Hamza na bin mata, ko baya bin sauran matan yana tare da Mansi. Wannan ba zargi take ba, hirarsu ce ta tabbatar mata da haka. Wayar ta ajiye akan cikinta, tana saka tafukan hannayenta duka biyu ta rufe fuskarta da su. Kuka take da ba za ta tuna ranar da ta yi irin shi ba. Sosai zuciyarta take ciwo kamar za ta fito. Tana nan kwance ta yi kuka har fuskarta ta kumbura. Kafin ta miƙe ta shiga ban ɗaki. Ta wanke fuskar tana ɗauro alaulan magariba. Tana fitowa ana kiran sallah. Lokacin ya daidai da shigowar Asma ɗakin, da sallama ta da Hindin ta amsa murya a dishe. Ta kuma yi sauri ta tada kabarar sallah. Tana ji Asma ta shiga ban ɗaki ta fito ta kuma ficewa daga ɗakin. Tana ita da sallah da kyar ta iya yin azkar. Da ta ɗaga hannayenta sai ta rasa addu'ar da za ta yi. Tana tsaka-tsakiya, neman wani canjin ba Hamza ba, ko kuma nema mishi shirya. Kafin ta yanke hukuncin tsayawa a nema mishi shirya. Dan zuciyarta za ta karyata ta wajen tunanin cewa abin da ta gani akan Hamza ya canza abin da take ji. Yana nan daren a ranta kamar komai bai faru ba. Wayarta da ta fara ruri ta miƙa hannu ta ɗauka. Tana ganin shi ne ta ɗaga ta kara a kunne. Ina cikin gidanku. Ko magana ba ta yi ba, ta sauke waya daga kunnenta tana miƙewa. Ko fuskarta ba ta duba a madubi ba. Hijabin jikinta kawai ta sake. Ta ɗauki ruwan toka da ya kasance na Asma ta zira a jikinta. Ba za ta tsaya shafa wani abu ba. Shi ya saka ta kuka, ya kamata ya ga hakan. Ba za ta ɓoye mashi tana cikin yanayin damuwa ba. Komai sabo ne a wajen shi. Da wani a cikin abokan shi zai gaya masa cewa a shekarar nan zai kira wata yarinya da budurwar shi, zai ƙaryata. Ba zai ce ga yadda aka yi Hinda ta saka shi a layin samarinta ba. Ya fi ta'allaka hakan akan yadda tunaninta da wani saurayin ya sa shi ganin wani hadarin kishi na gilma mishi ta cikin idanuwan shi. Kirjin shi har zafi yake. Baya son kowane namiji a kusa da ita ban da shi. Baya son wani ya ji muryarta, balle ya ji yana son ya riƙe ta kamar yadda yakan ji duk sanda take magana. Aikin da ya sako su a gaba bai hana shi tunanin halin da take ciki ba. Da wa ta yi magana a makaranta? Waye mata magana? Waye tare ta a hanya? Shi kaɗai sai ya tsinci kanshi da jan ɗan ƙaramin tsaki. Yanzu tun da ya shiga Instagram ɗin rabon da ya shiga nashi. Kullum yana kai, yana ganin yadda take sakewa ta hira da maza da yake bala'in ɓata mishi rai. Yau ma duk da ya yanke hukuncin ajiye komai ya je ya ganta. Haka ya shiga Instagram ɗin yana duba sauran chat ɗinta. Dan duk wanda ya karanta sai ya goge gaba ɗaya, ya yi blocking idan namiji ne. Matan baya bi ta kansa sam.
Tsaki ya ja ganin wani ya yi mata sallama ta biyar. Wawa kawai, ya faɗi, yana sa Abdulhafiz da yake shan shayi yana aiki a system ɗin shi ya ɗago da ido ya kalle shi. Me yasa maza ba su da aji ne? Hamza ya tsinci kanshi da tambaya, yana saka Abdulhafiz yin murmushi. Me yasa wasu mazan ba su da aji zaka ce? Me ya faru? Tsaki Hamza ya sake ja. Duk satin nan baya rabuwa da ciwon kai. Akan Hindu ne kuma. Ita ce sabon ciwon kan da ya shigo rayuwarsa. In ka ga mazan da suke DM ɗin Hindu suna mata magana, za ka yi mamaki wallahi. Kamar ba su da wani aiki banda bin yaran mutane. Shayin Abdulhafiz ya kurɓa, sannan ya ajiye kofin a nutse. Ba sosai yake saka ƙananan kaya ba, yanzu ma dan suna gida ne. A nan suke ta aikin su tun safe. Tracksuit ne a jikinsa, riga da wando. Ya ja zip ɗin rigar har wuyan shi ya rufe ruf-ruf. Ɗago da idanun shi ya sauke akan Hamza, da yake girgiza kanshi cike da dana sanin subutar bakin da ya akan Hindu. Banda Fodiyo babu wanda ya san da maganarta. Shi ma Fodiyo ɗin ya ɗauka Hamza ya samu abin da ya je nema ne ya barta. DM. Screenshot ta turo ma? Abdulhafiz ɗin ya fara tambaya. Hamza ya riga ya san ba zai iya kauce magana ba, ya riga ya yi sibil da baka. Kuma yanayin fuskar Abdulhafiz ɗin ya nuna mishi ba zai bashi wannan damar ba. Gashi su kaɗai ne, Arafat da su Fodiyo suna kamfaninsu. Daga shi sai Abdulhafiz ɗin a gidan. Da sai ya sake magana. Abdulhafiz zai ɗauka baya sanya a gabansa Arafat ne a lokacin, zai ƙyale shi. Kai ya girgiza ma Abdulhafiz ɗin. Da kaina nake gani. Shayin Abdulhafiz ya sake kurɓa yana ajiye kofin. Abu biyu zan faɗa maka. Ban san me kake a Instagram ko Twitter ɗinta ba, amma hakan zai sa rashin yarda a tsakaninku. Idan ka yarda da kanka, ka yarda da soyayya da take maka, sauran mazan bai kamata su dame ka ba. Abdulhafiz zai faɗi yana ɗora da ka zama sarki a masarautar yarinyar da kake tare da ita. Sauran mazan duk za su zama fadawa ne. Ba su da wasu muhimmanci. Da kanta za ta baka labari ku yi dariya. Kar ka fara ɗora alamar tambaya akan zamanku in ba ta baka dalilin hakan ba. Yana jin kalaman Abdulhafiz ɗin ne, amma bai yarda da su ba. Ba dan bai yarda Hindu tana son sa ba. Kawai dai yana son ya ga da wa take magana ne. Wace Hindu? Abdulhafiz ya tambaya. Din da maganganun da ya ba sa buƙatar amsa, kawai saurare ne. Idan Hamzan ya ga dama ya ɗauka, idan bai gani ba kuma ya riga ya nashi ɓangaren. Yarinyar da ka amsa ma a DM ɗina. Kai Abdulhafiz ya jinjina, ya gane ta, yana son ya ji tabbaci ne daga wajen Hamza. Sosai ya gyara zamansa yana tattara dukkanin nutsuwa da hankalinsa akan Hamza, don magana da yake son faɗi tana da matuƙar muhimmanci a wajen shi. Na san ƙaddara za ta haɗa ku idan Allah ya rubuto hakan, ko da ba amsa ta ba. Ƙaddara ta zo da ni ne sanadi. Ka ji na Hamza, saboda zan faɗa maka ne sau ɗaya, kamar ɗan uwa kake a wajena, ka san haka. Ba yau ne na farko da na faɗa maka ba, ina maimaita maka ne. Numfashi Hamza ya ja yana fitarwa. Dan kafin Abdulhafiz ya ƙarasa magana ya tsinci kansa da son tashi ya gudu ya bar ɗakin, don ya kauce ma jin koma me zai faɗa. Kusancin da ke tsakaninmu ba zai sa ka ɗarsa min kokonto a neman lahira ta ba Hamza. Kana ji na? Idan ba da niyyar aure kake tare da yarinyar nan ba, idan babu alkhairi a tare da niyyarka, ka yanke koma menene a tsakaninku. Ba zan zama silar baka tiket ɗin da zaka saka ta a layin matan da kake ɓata ba. Baka isa kai min haka ba. Wallahi baka isa ba, ka ji na rantse. Ban isa in hana ka abin da kake yi ba, shi yasa nake bin ka da addu'a. Amma ban da ita, ban da Hindu. Ba roƙonka nake yi ba, faɗa maka nake yi. Ba zan yafe maka ba wallahi. Abdulhafiz ya ƙarasa magana yana son Hamza ya fahimci da gaske yake. Idan ya ɓata musu yarinya zai yanke alaƙa da shi. Magana farko da ta yi mishi, ta mishi yanayi da Nabila shi. Ba ta yi kama da matan da Hamza ya saba bi ba sam. Ba zai zama sanadin da za ta lalace ba. Ba zai yafe wa kanshi ba idan Hamza ya taɓa ta, kamar yadda ba zai yafe wa Hamzan ba. Kofin shayin shi ya ɗauka ya tura kujerar da yake kai baya, haɗi da miƙewa, don ya je ya ƙaro wani shayin da yake kicin ɗin a kettle. Na ya bar Hamza a zaune yana jin kamar an mishi wanka da ruwan ƙanƙara. Shi bai shirya yin aure ba. San babu wannan tsarin a rayuwar shi nan da shekara 2 ma. Ko gidan shi bai gama ba. Bai san yadda Abdulhafiz ɗin yake so ya ba. Yana jin dai yanzu ko Hindu bata isa ta raba shi da kanta ba, balle kuma wani. Haran shi yanzu ba zai ce ga abin da yake da niyyar yi a kanta ba. Yana son kasancewa da ita ne. Amma dai bai shirya yin aure ba sam, kamar yadda bai shirya yanke alaƙa da take tsakaninsa da Abdulhafiz ba.
Zai iya haƙura da Hindu ko da aurenta zai, idan haka zai shafi alaƙa da ke tsakaninsu da Abdulhafiz. Yana jin shi kamar ɗan uwan shi ne, sun wuce matakin abokai. Sosai kanshi yake masa ciwo. Abdulhafiz ne ya dawo. Kai ba za ka sha shayin ba? Ya tambaya kamar bai gama hargitsa masa dukkanin lissafinsa ba. Amma Abdulhafiz ne, ya riga ya gama maganar kenan, ba zai kuma maimaita ta ba. Ya bar komai a hannun Hamza, zaɓin nashi ne. Kai kawai ya girgiza mishi da yake jin yana ƙara ciwo. Su dukansu aikin da suke suka ci gaba da yi. Kafin Abdulhafiz ɗin ya fara yi wa Nabila waya, ya saka earpiece a duka kunnuwan nashi. Hirar tasa na sa Hamza jin kewar Hindu na danne shi. Tun la'asar rabon da ya ji motsinta. Aikin da yake yi saving ya kashe laptop ɗin ya miƙe. Zuwa ya ɗan watsa ruwa ya ɗauro alwala magariba ya fito. Kaya ya sake zuwa manya, wani farin yadi da ya karɓi jikinsa, sai baƙar hula da takalmi da ya saka. Ya ɗauki makullin mota yana fita falon. Wayar shi ya ɗauka akan teburin da suka ajiye daga can gefe inda suke ayyukansu. Dining ne, ba zama suke su ci abincin ba. Ya zame musu kamar ofis ɗin gida. Har ya kai ƙofa Abdulhafiz ya ce, Hamza. Jiyo waye. Allah ya sa alkhairin ka ce. Dan murmushi Hamza yana ficewa daga gidan. Wasu lokutan Abdulhafiz yakan yi mishi kama da babban yaya. Duk da watanni 5 ne a tsakaninsu, shi yasa yake kasa zagin shi kamar yadda yake zagin su Fodiyo. Yanayin kusancinsu daban ne ma. Kuma su duka yana yi musu kamar yaya fiye da yadda yake aboki a wajensu. A hanya ya tsaya nan masallacin da yake station runabout, ya yi sallar magariba kafin ya ƙarasa gidan su Hindu. Mai gadi na buɗe mishi ƙofa ya shiga da motar shi. Bai fito daga motar ba ya kira wayarta. Tana ɗaga ya ce, ina cikin gidanku. Bata ce komai ba, shi ma bai jira amsar ta ba, ya kashe wayar. Wani irin sama-sama yake jin shi. Duk da wani ɓangare na zuciyarsa cike yake da jin daɗin zai ga Hindu. Yau maganganun Abdulhafiz yake ji sun dabaibaye shi, sun kashe mashi jiki tsaf. A karo na farko tun da ya haɗu da Hindu da ya zo wajenta, ba tare da yana jin kamar idan ta fito bai riƙe ta ba zai mutu. Bai fito daga motarsa ba, sai da ya ga Hindun ta aje masa kujeru a bayan motar shi. Da murmushi a fuskarsa ya zagayo yana jan kujerar ya zauna. Sai dai tana zama ya sauke idanun shi kan fuskarta, murmushin da yake ya dishe. Hindu, ya kira ganin fuskarta da take a kumbure har cikin idanunta. Haye kamar hakan take jira, ta ji wasu hawaye da ta kasa tare su sun zubo mata. Yana fitowa ta ji kamar ta rufe shi da duka. Kallon da yake mata cike da damuwa, shi ya karya mata zuciya sa hawayenta zuba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Menene? Hamza ya faɗi yana kai hannu ya riƙo Hindu, ita kuma ta fusge tana goge fuskarta. Dan Allah ki min magana. Numfashi ta ja tana sake goge fuska. Zuciyarta take ji tana mata ciwo kamar za ta faɗo. Me yasa ka bani password ɗinka? Ta tambaya tana tsare shi da idanuwanta da suke cike da wani yanayi da ya ji baya so. Saboda bani da abin da zan ɓoye miki, ya faɗi da dukkanin gaskiyar shi. Har hira da kuka yi da Mansi? Ta buƙata tana jin ƙirjinta na gab da buɗewa. Numfashi Hamza ya ja yana huro iska ta bakin shi. Ya ɗauka wani abin aka yi mata daban, ko shi ya mata wani abin bai sani ba. A hankali ya ɗaga mata kai. Tunda ta riga da ta gani, bai ga dalilin da zai sa ya mata ɓoye-ɓoye ba. Cikin sanyin murya saboda kanshi da yake masa ciwo ya ce, me kike so in ce miki? Dariya Hindu ta yi da ba ta da alaƙa da nishaɗi. Kana da ƙarfin halin yi min tambayar nan Hamza. Baka san abin da ya kamata ka ce min ba? Akan abin da kuke yi da Mansi har kana ce min baka da abin da zaka ce min? Idanuwan nan nashi ya kafa mata. Irin wannan dalilin na cikin dalilan da yasa baya son ya aure nan kusa. Ba zai yiwu ana tsare shi da tambayoyi haka ba. Kar ki min ihu. Kar ki fara cewa zaki min faɗa. Da na baki password ɗina na ce ki karanta min chat? Na aike ki karanta hiranmu da Mansi? Da kika fara karanta kika ga ba za ki iya juriya ba, me yasa kika ci gaba? Tunda ya fara magana bakinta a buɗe yake. Dariya ta sake yi duk da idanuwanta da suke tab da hawaye. Kana da ƙarfin hali, wallahi kana da ƙarfin hali Hamza. Daga mata gira ya cike da masifa. Kanshi ciwo yake kamar zai rabe biyu. Tana kuma ƙara mishi ciwon kan. Abin da ita ta kasa iya karantawa. Haka shi ma ya jure bin chat ɗinta da duk gardawan da suke mata magana. Har da Jalil. Bai yi kuka ba, duk da yadda zuciyarsa take masa ciwo. Sai ita mai hawaye a kusa za ta yi amfani da su ta cuce shi? Haka mata suke yi dama ya sani. Abu kaɗan sai su fara kuka. Idan wani ya gani sai ya baka rashin gaskiya kamar ka musu wani babban abu.
Na karanta hirarku da Jalil tun daga farko har ƙarshe. Saboda ba ni da hawaye shine zaki mun faɗa? Kai Hindu take girgiza mishi. Kar ka haɗa wannan da Mansi. Ni ban bi Jalil ba, baka ma sanya muka ƙare da shi ba. Cikin idanuwa Hamza yake kallanta. Zunubi na ne, me yasa zai dame ki? Miƙewa ta yi, ba za ta iya ba. Zuciyar ta faɗuwa za ta idan ta ci gaba da sauraron Hamza. Ta ci gaba da ganin yadda yake nuna zina a wajen shi ba wani babban abu ba ne. Hannunta ya kama yana janta, ta koma ta zauna babu shiri. Sai ta fusge hannun. Kar ka sake taɓa ni. Abin da ya kawo ka kenan dama? Wallahi ba za ka taɓa samu ba, saboda ni ba Mansi ba ce. Ka sani dai ka cutar da ni, Allah kuma ba zai barka ba. Yayin ta ƙarasa, wasu irin hawaye masu zafi suna zubo mata. Zuciyarta ciwo take har cikin makoshinta. Ga wani tsoro mara masaltuwa da ya lulluɓe ta na ma'anar kalamanta. Bata shirya ba, bata sanya za ta idan suka rabu ba, amma ba za ta yi wa kanta ƙarya ba wannan karan. Ba za ta iya ba Hamza abin da ya zo nema ba. Ni za ki haɗa da Allah, Hindatu? Hamza ya tambaya yana jin tashi zuciyar na tafasa shi ma. Duk abin da zai yi a rayuwarsa, baya so ya ji an haɗa shi da Allah. Yana ƙoƙarin ganin zunubin shi ma kaɗai shi da Ubangiji, bai haɗa da na haƙƙin mutane ba. Me ma kike so ki ce min? Bari na zaki? Ya ƙarasa maganar, muryar shi na wani irin sauka. Kanshi na ci gaba da sarawa. A karo na farko a tsawon lokaci a rayuwar shi da ya ji tsoro ya dabaibaye shi da tunanin cewa za ta bar shi. Ya kake so in yi? Ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya baka abin da ka zo nema ba. Ta ƙarasa magana tana rufe fuskarta da tafukan hannayenta saboda kukan da take. Bai san lokacin da ya kama hannuwan yana raba su da fuskarta ba, ya damtse su cikin nasa. Kai yake girgiza mata. Baki isa ba, wallahi baki isa ki raba ni da ke ba. Hindu, baki isa ki sa na fara son ki ba sannan ki bar ni. Ni ban tsara soyayya a rayuwata ba, ko da aure zan yi, saboda ba na so in wahala. Ba za ki bar ni ba, kina ji na? A hankali ta zame hannuwanta daga riƙon da ya mata, dan ya fara karya mata zuciya fiye da yadda take a karye. Miƙewa ta ta goge fuskarta sosai, ta tashi daidai lokacin da aka kira sallar isha. Murya a dashe ta ce, "Kaga an kira sallah." Hamza ya girgiza mata kai, shi ma ya miƙe. Don Allah ka bar ni, zuciyata ciwo take. In ba kashe ni za ka yi ba yau, ka bar ni haka. Numfashi ya sauke. Kar ki bar ni to, ki ce ba za mu rabu ba. Kai da ta iya ɗaga mishi. Gida kawai take so ta shiga, ko za ta yi kuka har sai zuciyarta ta rage mata ciwo. Oke, kuma menene, karki bani, ni ina son ki. Ya furta, kalaman na sauka a kunnuwan shi da tabbacin abin da yake ji a kanta. Kafin ta yi wani abu ta ji ya riƙe ta a ƙirjin shi. Sosai wannan karan ta ture shi. Ka gani ko? Abin da kake so kenan ba ni ba. Hamza ya girgiza mata kai. Ya riƙe ta ne don ya rage jin tsoron da yake ji. Yau ko abin da take tunani ma baya ji sam. Tashin hankalin da yake ciki ya girma wannan. Na san abin da nake so, kuma duk biyun ne. Numfashi yadda ta sauke, ta miƙa hannu ta ja kujerar da ya tashi a kai, ta ɗago ta tana haɗa ta da ɗayar. A wajen ta ba su tana wucewa ta shige gida. Tsaye Hamza ya a wajen, gabaki ɗaya gwiwoyinsa sun yi sanyi. Da kyar ya iya zagaya da nufin ya buɗe motar shi ya shiga, ya ji an masa sallama. Jiyowa ya miƙa masa hannu suka gaisa. Ya gane hoton shi, inda tana yawan saka shi a status ɗinta. Zaid ta ce mishi, yayanta ne, ta ce likita ne. Ƙare mishi kallo Zaid yake, akwai inda ya taɓa ganin Hamza, ya rasa ko ina ne, amma haka kawai ya ji bai mishi ba. Idan kana son ta da gaske, to ka turo a yi magana kafin ka sake zuwa. Zaid ya faɗi, ko bai tuna ina ya taɓa ganin Hamza ba, baya son irinsa suna kusa da ƙanwashi. San baya so. Idan da wata niyya ya zo, Zaid na da tabbacin daga yau ba zai sake dawowa ba. Haka ma zai fi mishi. Idan ko turo waye, har unguwarsu zai je da kanshi ya bincike a kanshi. Ba kullum yake yanke wa mutane hukunci ba tare da ya san labarinsu ba, amma kuma zuciyar shi kan yi gaskiya akan mutane da yawa. In har ji kamar baka da hali mai kyau, sai hakan ya kasance gaskiya. Wucewa ya kafin Hamzan ya ce wani abu, dan kar ma ya samu fuskar ganin wasa yake da shi. Motar shi Hamza ya shiga. Yau dai kowa so yake raba shi da Hindu, har da ita kanta. Kuma zai nuna musu ba su isa ba. Kamar yadda ya ce ne, yana son ta. Da a raba shi da ita, gara ya abin da bai shirya ba. Do sai su sama mishi lafiya, su daina ƙoƙarin ganin sun raba su. Ko baka ji ba ne wai? Aka ce ka turo.
Abokan hira, bana dai Hamza yana cikin tsaka mai wuya. Shin da gargaɗin Abdulhafiz zai ji, koko da umarnin da wan Hindi ya masa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.